Hayaniyar me kake mana?
Bandar Hausa TV YouTube channel. Domin nishaɗi, domin faɗakarwa, domin ilmantarwa, Bandar Hausa TV channel. Ku mana subscribe, ku danna ƙararrawar mu, da mun ɗaura bidiyo za a sanar.
Bandar namu.
Hausa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sa kun ji fa shirin namu kenan, an kajuwa ne ba banza ba. To kun ga wannan sunan ya tabbata akan wannan bawan Allah. Kun ga gashi ya fara nuna muku, ko ban ce wane ne shi ba, na san kun gane wane ne shi. Mutane za su tuno su Labari Na da fina-finai banza ba. Da haka yanzu dai bari mu shiga cikin shirin. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
To da farko za mu ji sunanka.
Amma an fi sani na da na Kalala in kiya Gawut.
Alhamdulillah. To wannan sabga ta fim za ka kai kamar shekara nawa kana yi?
Zan kai shekara 15 ina yin wannan harka.
Alhamdulillah. To tun shigowar ka dama kai a bus kake fitowa ko a yaron bus ko a da wani role ka fara?
Ai ni kowane role na iya, har ɗan daudu zan iya ne in dai a wannan masana'antar ne.
A cikin fim.
A cikin fim.
To yanzu kamar yanayin wannan sabga taka, kamar da ina da ina ta kai ka, ina nufin kamar jihohi, irin ka taɓa zuwa Kaduna ko Zaria ko
Kaduna ko Abala yana can, zan bi bayan sa aikin Adamu Zango. Yan jihohi na nan kurkusa da mu ɗaiɗaya ne ma ban ji ba, amma manyan tafiye-tafiye tukuna, dan yanzu dai ana kan kadami da alamun tafiye-tafiye. Dan a yanzu haka muna nan za mu tafi Legas, daga Legas za mu Ghana, mu yan fim ɗin a duniya. An mana biza, an mana komai ma.
Alhamdulillah. To kaga harkan nan da yake nan akwai riba kenan.
Sosai kuwa.
Alhamdulillah. To yanzu wace kyauta aka taɓe maka ka ji daɗin ta?
To fa, ya Bandar, ka ɗaure ni, ai kyaututtukan da yawa. Kamar na me ba?
A haka ko turare ko kuɗi ko masoya haka dai irin.
An ban turare a Adama Turu,
Allah sarki.
an bani a Yobe, an bani a Bauchi.
Alhamdulillah.
Haka a Daura an mun wata kyauta ma ba zan gaya ba, sai fatan alheri.
Gaskiya ne, alhamdulillah. Sabga ta sana'a ta fim tamu, wace kyauta ka same ta ka ji daɗin ta?
Kyauta manyan kuɗaɗe, har Allah ya sa na ya aure, dan gashi ina ganin riba abin. Ya abin da zan iya ce ma kenan.
To, an kamar ɓangaren abin hawa fa shi, an mallaka ko yanzu dai a ƙafa ake?
A ƙafa ake ɗan tafiya, yaya Bandaru, ko ina akwai Allah, Allah zai mana.
Gaskiya ne. To yanzu me burinka a cikin wannan sana'a taka ta fim?
Buri na Allah ya duba wahala ta an taimaki al'ummar da nake zaune da su, dan kaga ko nan a cikin yan uwana ka zo ka same ni.
Gaskiya.
Ka tabbatar kuma muna zaune lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu kamar wani role ka taɓa tunaninsa ka ji kai ina ma dama ba kai wannan role ɗin ba?
Wani fim ne Ruwa Biyu, wanda aka canja mun murya. Wannan fim ɗin na yi da na sanin yinsa, Allah shi kaɗai ne Bandaru. Allah an canja mun murya, an samu wata irin murya.
Wacce ta wahalshe ka.
Haba, sai na ake haka.
Gaskiya gara dai mutum ya da muryar da aka san shi da shi.
Da mu da ka ce mu ka san mazaje.
Aha, to yanzu wani role ka taɓa yi ko wani fim ka yi shi wanda kake jin daɗin role ɗin, duk sanda kaga kana kallon sa ko a gidanka ko ka je wuciya ta wani shagon sai ka ji ana kallon sa, zaka ji daɗi a ranka ka gode wa Allah?
Biyu.
A ko biyun ko uku ma duk ina so.
Kai, Labari Na ina son sa, wani fim da muka fito a gidan yari. Sai kuma A Duniya shi ma inda ka dabara yake ce mun matsala ta da kai ina son ka wani sai dai sha. Sai kuma wani fim Sayyada wanda nake bin wata yarinya. Wannan fina-finan ina son su har yanzu.
Ba ka da kamar su.
Ai ba zan ma yi kamar su ba. Yaya Bandar, ban san me Allah zai ba.
Gaskiya ne. Yanzu kenan dai duk masoyinka in dai ya kalli wa'annan fina-finai, dama ana ma kan kallon su.
Ana kan kallon.
Musamman ma Labari Na.
Gaskiya.
Dan ko ni ma ga jiya dai na dan taɓa kallon sa a gidana ni ma.
Ka sha dunkulen tsira.
A gaskiya na ga.
Ka sha rufai da ke
Gaskiya a ai na ga kun yi talla. To Allah ya ba mu sa, Allah ya taimaka mana.
Amin, amin, ya
To sannan yanzu misali kamar kai ma nan gaba kana so ka yi naka ko kuwa sai dai ka dinga fitowa kai ma ka kai wannan a
Eh, gaskiya a kadamin nake, dan yanzu duk da alƙawarurruka ma da sa nake son na jira da lokacin Allah i sai ka ga na fito da nana, amma yanzu haka da masu son su bani kuɗi ne fim rigima ba na su.
Eh, ba
Ha kawai ka zo ka kama buya akan abin da bai kai ya kawo.
Sai ka ce Gaskiya.
Wannan shine tunani.
To yanzu kamar channel da mutane suke ta buɗewa, kai ma ka buɗe wato YouTube.
Da mutum zai ɗan ɗora abinsa da mutane su kalla in akwai, to me sunan tashar?
Ni ma na buɗe Na Kalala Kayan Kamfani.
In dai mutum ya wannan searching ɗin Kai zai gani.
zai gani. Zai gani.
To kamar akwai wani hoto da kasa don masu daɗa tabbatarwa kada wani ya jabin suna?
A'a, dan da aka buɗe min na ga jabin suna na ya fi 30. To amma ba wanda ban ƙwarewa akan abin, sai kun taimake na dan nan nuna min yanda kan abin yake.
Eh, to shike. To amma kamar yanzu ka ce ka ɗora wani abu a taka tashar. Kamar me za ka gaya su masu kallon kan yadda da sun yi searching ɗin za su ga wannan abin da kace ka fara ɗora?
Wani ɗan abu ne, wani fim da muke yi, Sanda na Abali. To akwai training ɗin da muka yi na faɗan. Wannan abun na ɗora shi, mutane suna son sa sosai.
To dan
Dan na ga su Ayatul Lahi, su waye, duk sun ɗan bibbi ni. Su waye, Sa'adatu TV, duk sun bibbi ni. Abin ya ban mamaki wallahi.
Alhamdulillah.
Daga buɗe awa ɗaya ban ba na ga mutane tare.
Alhamdulillah.
Allah na gode wa.
Yawwa, to kaga sai a ci gaba da gaya mutane, saboda idan mutum ya gani kuma ka daɗa wata alama a gaba, tunda akwai Na Kalalan a wani kuma mawaki zai sa Na Kalala TV, Na Kalala, kowa da abin da zai sa.
Duk na gansu na gaya ma.
Alhamdulillah, to kaga kai ma ka ɗan daɗa abin da za a bambanta kuma a ci gaba da shirye-shirye.
Duk na gansu.
Allah ya bada sa, Allah ya taimaka. To dangane da iyali fa, ana da aure?
Eh to. Ya ban da ina da aure mana, kamar ni na zauna ban da aure.
To kamar sai ka masu kallon ka bayani ai dan duk su daɗa sani su ne mana wannan tambayar.
Ina da aure. Ina da aure, sunan matata Maryam ne, mata laƙabi da 'yar aljanna.
To yara fa?
Ina da 'ya'ya guda biyu, akwai Abdullahi, akwai Habibu.
Alhamdulillah. Kuma mu ma kan mu sha'afa, masu kallo ma su sha'afa. Muna yi maka gaisuwa sakamakon rasuwar ɗaya daga cikin ma 'ya'yanka da aka yi.
Basiru ba, Allah ya ji kansa.
To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin,
Allah kuma ya sa annabi ya karɓi bakuncinsa.
Amin, amin.
To mun gode, mun gode.
Ne da
Wannan tasha tamu ta Bandar Hausa TV, muna godiya gare ka, kuma in Allah da nan gaba idan buƙatar mu kuma nemo ka tayi lokacin da kenan an yi wasu sababbin fina-finan da ake so a sanar da mutane ko kuma abin da ke tafiya a taka channel ɗin, to in Allah da za mu kuma dawowa. Mun gode, mun gode. Da haka kuma yanzu me burinka kuma nan gaba dan mu kuma daɗa jide?
Buri na an samu kuɗi in kyalkyale in tafi Makka.
Shine buƙatar ka.
Buri na kenan.
To in kuma kyauta aka baka kujerar fa?
Tafiya zan yi.
To alhamdulillah.
Ai ba ruwan Allah.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To a madadin tashar ban da muka zo wannan shiri namu na An Kajuwa Ne Ba Banza Ba. To kun gani fa, shi ma da aka ku bibiye shi a tasa channel ɗin, wato Na Kalala Kayan Kamfani, domin ku ga abubuwan da zai dinga sassaka muku da shi da abokan yin nasa, yawwa, gaba ɗayansu.
Ba wahala.
Da haka yanzu za mu rufe da wani amfani.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.